760 wanda aka ɗauko 20-20 daga kowace mazaɓa cikin mazaɓu 38 na ƙananan hukumomin Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado sun samu ganawa da ɗan takarar majalisar tarayya Injiniya Abba Ganduje a wani tsari na ganawa da juna domin sanin matsalolinsu da irin abubuwan da suke buƙata a yanzu da bayan an kai nasara kenan. Taron wanda ya gudana a yau Talata a harabar ɗakin taro na Coronation ya samu sukunin samun mutane masu ɗimbin yawa wanda suka zo domin shaida wannan taro irinsa na farko da ɗan takara Abba Ganduje ya zo da tsarin tsame mutane daga matsalolin zamani. Babu shakka a yayin taron an yi tsifa da taza, inda mata da yawa sun tofa albarkacin bakin su da nuna murnar su karara kan yadda aka tuna da su saɓani da Honorable Jobe wanda da kansu suke faɗi ba aike ba. Sun ce babu shakka ya mai da su injin murza taliya, ba su da amfani sai ranar murza, wato ranar buƙatar ƙuri'a su kenan. Da aka suka ce Abba Ganduje babu shakka a wannan lokaci tunda ya tana da su ya san amfanin su, babu shakka za su kai shi fagen nasara ko baya kusa. Shi ma nasa jawabin Abba Ganduje cikin annishuwa da annuri ya ce babu shakka lokaci yayi da matan Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado za su sha lagwadan madar mazar kwailar daɗi irin na demokradiyya, saɓani da yadda ake jan sa tsarin jan tinkiyar makafi, janta ake amma ba san kalar gashin ta ba. Har ya ƙara da cewa nan da sati 2 akwai tsarin bayar da jari ga mata. Daga cikin mutanen da suke jawabi akwai yar uwa a wajen Abba Ganduje, wato Asiya Balaraba, wanda take faɗin duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ta tambayi mata dan Allah ya sunana, suka ce mata sunanta Balaraba. Daga nan aka yi tafi rab domin dai an cimma nasara a wannan lokaci. Shi ma a nasa jawabin Darakta Janar Dr. Janaidu Yakubu Tofa ya ce babu shakka yanda ya ga mata a wannan lokaci ya san cewa ranar zaɓe tashi zomo daga aiki kenan. Mutane da dama musamman matan daraktoci da sauran shugabanni na ɗaya daga cikin mutanen da suka samu sararin sukunin samun halartar wancan waje. Kamar kullum dai suna na Kabiru, aiki na in na gani in faɗa.